Sai suka gaya masa a wannan garin Hims ɗin. To yanzu bari in koma garin Hims ɗin, wato Syria kenan, wanda suke Turawa da suke kiran shi Homs. Sai ya ce, to motion naku na biyu, suka ce to damuwanmu na biyu, idan ya shiga gida baya fitowa, sai ya kulle gida, duk damuwan da ka zo ba zai buɗe maka ƙofa ba. Mu kuma mun ji kai Amirul Muminin ma oga kwata-kwata, wato shugaba, kai shugaba gaba ɗaya ma kana yawo a gari, kana dubawa, kana taimakon mutane. Ai kowa da irin ƙarfinsa. Wata tana iya sallan dare da izinin mijinta, wata kuma ko mijinta ya bata izini ma ba ta iya sallan dare ba. Wata za ta iya tilawan Alkur'ani, wata kuma ba ta iya tilawan Alkur'ani ba. Wata tana da kyauta, wata bata da kyauta. Wata mai tana da cowpes, wata kuma tana da sakin fiska. Wata tana da fara'a farfarau, wata kuma tana da murtuke fiska, fiskan shanu. Wata kuma tana da taimako, wata bata da taimako. Wata tana da jinƙai, wata bata da jinƙai. Wata tana da tausayi, in miji bai da lafiya sai ta zama zugum kamar ita ne bata da lafiya. Wata kuma in mijin bai da lafiya sai ta gudu ta bar shi. Eh, magana sai Allah ku rabu da shi. Ila talata sai ta ce ya fara shagin kiran shi ne ya fara. Ƴaƴan sai su ce, mama, baba yana kira fa. Kasa akwai yara, akwai masu hankali. Mama, baba yana kira fa. Kuma da shi da Allah, shagin kiran sannan. Idan baban bai da lafiya kuma in ta je, gani nan na zo, me ya faru? Shikenan ya ce wallahi na dan barka zawayi ne, a dan wanke mini, a gyara mini. In ta juya shi tana dawa cikin ayan sai ta ce baban ku ne shagin kashi, yanzu yayi kashi, na zai na wanke. To kai ni me yasa in kana jin kashi ba za ka kira ni yanzu in daga ka ba? Kai afo mai da lafiya kuma waye zai kashi da gangan in ba ko yaro ma in ya fara wayo ai ba zai kashi ba. Yanzu budurwa ka zo neman ta, za ka aure ta, aka ce mata tana amalala mai fitsarin kwance. Yaya? Duk budurwan da kuka take fitsarin kwance, wallahi ba da son ta ba ne. Ko da son ta ne? Ba da son ta ba ne. Saboda haka ba daidai ba ne. In mazan ku ba su da lafiya, ku kula da su, ku ji tausayin su. Wallahi ko ba mijinka ba ne, ko ba mijinki ba ne, duk kawanki da bata da lafiya kika je kika kula da ita har ta mutu, ba za ta manta da ke ba, ta san ke masoyiyarta ne. Belle mijinki. Waɗansu abin da mata suke fa ba kyau. Ina gaya muku wannan abun wallahi ba wai ina yi ko da na san watakila ma babu a Najeriya, amma dai ina wannan misalin ne. To yanzu ku ji, sai Sayyidina Umar bayan sun gaya ma wannan mutumin, sun faɗi magana wai gwamnan in ya shiga gida baya fitowa. Sai Sayyidina Umar ya ce, kaji me zaka faɗa ma mutanenka? Sai ya ce, eh, gaskiya ne, in na shiga gida bana fitowa, amma dalili abin da ya sa, Amirul Muminin, idan na shiga gida to zan yi aikin gida. A lokacin ɗin zan je na fita da dare, sai in je in yi itace. In na yi itace, rabi ni ba wanda zan yi amfani da shi a gidana, rabi kuma in bari wanda zan kasa gobe. Kuma akwai wanda zai zo kwastoma na, sai zo ya sayi itacen, sai ya bani kuɗi, sai in dinga buƙata na. Ku ji fa gwamna fa, a zamanin Sayyidina Umar aka yi wannan, shi yasa na faɗa wannan adireshin. Sai ya ce to kun ga, sai Sayyidina Umar ya ce ni daman na gamsu da halinsa, na yadda da shi, shi yasa na turo shi, na bashi appointment, na bashi gwamna. Amma ku kun yadda? Sai suka ce eh, mun yadda, amma akwai na uku, muna da ƙorafi na uku. Sai suka ce, sai ya ce to menene ƙorafi na uku da kuke yi a kan shi? Sai suka ce eh, ƙorafi na uku da muke yi, da muke gani a kansa, wanda ya kai ko an yanke labarin ne ma na ga ba kwa so. Yawwa, sai suka ce ƙorafi na uku, akwai rana guda wanda baya fitowa a ƙarshen kowane wata. Ba haka ba? Kowane wata, a kowane wata in ya zo wata ɗaya, ƙarshen watan a kwanakin kwana ɗaya baya fitowa ya kalle mu, ya saurare mu. Sai Sayyidina Umar ya ce to gwamna, ka ji abin da mutanenka suka ce, a ƙarshen wata a rana ɗaya da baka fitowa ka saurari kowa. Sai ya ce eh, Amirul Mu'minin, ina da bayani. Amirul Mu'minin ya ce ko kana da abin da zaka ce? Ya ce eh, ina da bayani. Ya ce bayani, ni an bani gwamna, na zo wannan gari, kuma ina da kwarjalle, wato mayafi wanda zan ɗora a ƙasa, sannan mayafi wanda zan ɗora a sama. Ban da wani abu sai wato sai abun nan kwarjalle kuma wanda nake da shi a ƙasa. To wannan kayan da nake sakawa shine nake da shi guda ɗaya wanda nake sakawa. To in ƙarshen wata yayi sai na wanke shi. Idan na wanke shi Sai in goge shi, in gyara shi, sai in ɗauki wani kuma guda ɗaya kuma sai in canja, sai in saka. To idan na saka wannan ranar shine yasa bana fitowa, wannan hidiman gidana ne nake tsayawa na yi. Shi yasa ba zan fito in saurari kowa ba, zan tsaya ni ma zan ba ma gidana, wato zan biya bukatuna nawa na kaina ne. Shi yasa dalili da nake yi, amma bana yin komai a wannan lokaci. Sai ya ce, to ni daman na yarda da shi, kun ji korafin shi? Sai suka ce, eh, mun yarda, amma dai har yanzu akwai korafi na huɗu.